An sani cewa babu wanda zai mutu sai kwanansa ya ƙare, kuma Allah maɗaukin sarki ne ya ƙaddara wa kowa ajalinsa, kuma kowa idan ajalinsa ya dole ya koma ga Allah. Amma Allah maɗaukin sarki bai yarda da wannan bawa ya zama yana jefa kanshi cikin abin da zai zama sanadiyyar mutuwarsa ba, ko abin da zai zama sanadiyyar faɗawar cikin wani haɗari mai girma ba, ko ya jefa kanshi cikin abin da ya san zai zama masa jinya a rayuwa, zai sanya cikin halin ƙaƙa na kayi. Allah maɗaukin sarki ya fifita ɗan adam wajen ba shi hankali, kamar yadda ya hana wasu halittunsa hankali irin dabbobi da tsirrai, amma ya ba wa ɗan adam hankali. Allah haka ne sai nuna cikar ɗan adam da batsewarsa da kuma kamalarsa. Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da ababen amfani masu ɗimbin yawa a matakai daban-daban, a gurabe daban-daban, a lokuta daban-daban. Allah maɗaukin sarki ya ce haƙiƙa mun darajanta ɗan adam, mun fifita shi, mun ɗauki ɗan adam yana tafiya yana tattaki a kan doron ƙasa, yana iya tafiya kuma a kan tekuna. Allah ya ce mun azurta shi da kayan amfani daɗaɗa. Allah ya ce kuma mun fifita shi akan halittu da muka halitta masu ɗimbin yawan gaske. Allah maɗaukin sarki ya horewa ɗan adam ababen da ke cikin sammai da ababen da ke cikin ƙasai domin su zanto masu amfani ne ga ɗan adam. Duk abin da kake gani a sama, kamar rana da wata da taurari da ababen da ke ban ƙasa, dukkansu Ubangiji ya hore su ne domin amfanuwar ɗan adam, ya samu daman da zai yi rayuwa mai inganci, ya gode wa Allah cikin wannan ni'imar, kuma kada ya sha wahala mai tsanani a rayuwa. Wannan zai sa ya bauta wa Allah yadda Ubangiji yake so. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ya ce mun hore muku ababen da suke cikin sammai da ababen da suke cikin ƙasa. Allah ya ce gaba ɗayan su daga Allah ne, kuma mun hore su ne gare ku. Sai Allah ya ce wannan yana zantowa aya ce ga mutanen da suke masu hankali. Da haka Allah maɗaukin sarki ya ba mu hankali don mu raya ababen da ke ban ƙasa, don su zama masu amfani a gare mu. Ababen da suke rayuwa a cikin sararin samaniya, idan Adam zai yi amfani da shi su zama masa masu amfani, Ubangiji bai hana sa ba, don ya ji daɗin rayuwarsa, ya samu damar bauta Allah maɗaukin sarki cikin kwanciyar.